Bismillahirrahmanirrahim. Abdallah kashi na uku. Domin komai na duniya ita take mana. Tana cikin tuyar ta tara ₦7,000 ta saya mana tinkiya tana kiwata ta. Burin Goggo shine mu yi karatu mu da Jidda. A kullum tana ce mini in Allah ya hore mini ko da bayan ranta in taimakawa Jidda, domin ita mace ce kuma tana da rauni, kuma ko miji ta samu ba kowa bane zai yarda ya aure ta ba. Shi yasa a kullum nake tausayawa Jidda fiye da kaina. Komai na samu sai na kawo na bata. Haka ita ma Jidda komai ta samu sai ta bamu ni da Jidda. Mun kasance muna rayuwa cikin rufin asiri da farin ciki. Rana tsaka mutuwa ta zo ta yi mana hawa hawa. A lokacin ina SS2 a secondary school, ina shekara 15, ciwon ajali ya kama Goggo. Kwananta 5 ba ta da lafiya, Allah ya karɓi rayuwarta. A nan ne rayuwarmu ya canza ni da Jidda muka dawo marayu sosai. Abdallah a wannan lokacin kuka yake ya ci ƙarfin shi, Alhaji kuwa ba shi haƙuri yake yi, shi ma kukan yake yi. Sannan ya ci gaba da cewa daga nan na dawo zuwa dako. In na dawo daga makaranta sai in je in yi dako don neman abin da za mu ci ni da Jidda in kawo. A lokacin ita kuma tana shekara 10. Ta ko dafa mana, ni kuma ina taya ta. In mun ci sai mu tafi makaranta ni da ita. Babu mai taimaka mana a rayuwa sai Allah. A lokacin da zan gama secondary na ana buƙatar ₦15,000 na WAEC. Na je ni gidanmu na tambayi ƙawar Goggo, ita ne ta taimaka mini da kuɗin na zo na biya. Bayan na kammala secondary na ci jarabawa na na gwamnati, ta ɗau nauyi na zuwa makaranta na gaba ABU inda na karanci business. A lokacin da na shiga a university na fara tunanin tuƙin taxi, da shi nake sayan handout da wani kuɗi na makaranta. Shekara ta ɗaya muka gama karatu ni da Jidda, na kammala digiri ita kuwa ta kammala secondary. Kuɗin makarantar mu ya haɗu min domin ₦80,000 ake nema ni da Jidda muke buƙata. Sai na je na nemo bashi na biya mana. Daga baya sai mutumin ya ce sai dai na biya shi kuɗin shi. Dama taxi ɗin shi da nake tuƙawa ita ma tashi ce, ya ƙwace abun shi. Kuma na san halin shi bayi da mutunci akan kuɗi domin 'yar shi ƙawar Jidda ne. Da ƙyar muka haɗa mishi kuɗin shi muka biya shi domin ya mini barazanar zai kai ni police station ya kuma ƙwace taxi ɗin shi. Shi ya sa na zo ni Kano domin in yi sabis ɗina kuma in nemi kuɗi sannan na samu na zo da Jidda. Don ba na son, na so na zo da Jidda don ba na son rabuwa da ita, amma ta ƙi. Da na zo ni Kano da daddare na iso kuma ban san inda zan je ba. Shi ya sa na ta yawo har na haɗu da kai a wani guri da yake kamar jeji inda jini yake ta malala a jikinka. Shi ne na ɗauke ka na kai ka asibiti. Ka ji yanda labarina ta kasance ni da 'yar uwata Jidda. Alhaji ya goge hawayen shi wanda yake tausayawa Abdallah irin rayuwar da ya shiga. Ya ce, a gaskiya ka sha wahala kai da 'yar uwarka Jidda, amma komai yayi farko yana da ƙarshe. Allah ya sa wannan shine ƙarshen wahalarku kai da Jidda. Alhaji ya tambayi Abdallah, yanzu ina Jiddan take? Na bar ta a gidan marayu da muke wurin ƙawar Goggo. Alhaji ya ce, tunda za ka yi sabis A garin nan ne kuma ka nemi kuɗi. Ina so ka zauna a gidan nan tunda ka iya tuƙi. Za ka dawo direban yarinyata Rumaisa. Zan na biyan ka a wata ₦50,000, amma sai ka yi haƙuri da ita, a yanzu ba ta Najeriya, ba ta cika zama ba a gidan nan. Idan tana gidan baffanta ne a Abuja wurin yayana, tana zaune ne da shi. In ta zo nan ba ta wuce sati ɗaya zuwa 2. Ka amince za ka yi? Abdallah da sauri ya ɗago kansa ya ce, zan yi, amma Alhaji kuɗin ya yi yawa. Ai tunda ba zuwa take yi ba, ku ringa ba ni ₦5,000 a wata ya ishe ni. Alhaji murmushi ya yi ya ce wa Abdallah, ko dubu nawa na baka ban faɗi ba, don kai ka taimake ni, ni ma bari in baka labari na ka ji. Sunana Aminu Abdullahi, ni ƙanin shugaban ƙasa ne na yanzu. Rumaisa ita kaɗai ce yarinyata. Ya nuna matar da ta kawo musu abinci ya ce, wannan matata ce, ita ce mahaifiyar Rumaisa, sunanta Balkisu. Ni asalina ɗan Maiduguri ne, ina ƙaramar hukumar Macina. Iyayena da 'yan uwana duka a can suke. A can na yi firamare da sakandare. Da shike iyayena suna da abun hannu, sai na tafi ƙasar waje karatu. Mu biyu Allah ya bawa babana, ni da yayana Aliyu, wanda shugaban ƙasa ne na yanzu. Tsakanin ni da yaya akwai shekaru masu yawa, don kuwa yana bani shekara 7. Sai da ya dawo daga karatu a ƙasar waje sannan na je ni. Bayan na kammala karatuna a ƙasar waje sai na dawo Najeriya. A nan ne na yi aure, sai muka fara kasuwanci ni da yayana. Bayan rasuwan iyayenmu, don lokacin da ake bama-bamai na Boko Haram haramun ya ƙona iyayenmu da matar yayana har da ɗansu. Ko gawansu ba a gani ba. Bayan dukiyarmu ta haɓaka, sai ni da yayana sai ya shigo siyasa. Tun ɓatan matar shi da ɗan shi bai sake aure ba, sai da aka haifi Rumaisa sannan ya yi aure. Kuma Allah bai ƙara ba shi ɗa ba. Ni ma daga Rumaisa ba mu ƙara samun wata yarinya ba. Shi ya sa ya ɗau Rumaisa ya maida ta wurin shi. Ko ina tare suke. Bayan ta girma kuwa sai ta tafi makaranta ƙasar waje. A inda ta dawo kuwa tana wurin, tunda ta dawo kuwa tana wurin shi, sai dai ta zo mana hutu. Ni kuma ina zaune a nan ne don masana'antunmu sun fi yawa a Kano. Muna da maƙiya sosai, shi ya sa kullum ina tare da masu tsarona. Ranar Litinin da ta wuce an kira ni a waya ƙarfe 11 don wani baƙo da ya zo daga ƙasar waje wurina. Na fito sai na ga duk bodyguard ɗin sun yi bacci. Sai na fita domin ba na son tashin su. Ina fita kuwa sai na yi kamfanin takalma domin ya ce mini a can yake. Ina isa gurin sai na ga wasu 'yan ta'adda sun zagaye ni. To a nan ne suka sassare ni suka yasar da ni a bayan gari. Kai kuma ka ɗauke ni a lokacin. Abdallah ya ce, Alhaji kai ma ka yi kuskure da ka fita kai kaɗai. Allah ne ya rufa maka asiri, kwananka na gaba. A lokacin aka kira azahar, suka tashi suka tafi sallah, sannan aka nuna wa Abdallah ɗakin shi. Yana isa ya dinga yawo a cikin ɗakin yana mamaki yana cewa, gidaje irin wannan a duniyan nan? Allah sarki rayuwa. Ya samu wuri ya ajiye jakan shi wanda ya saka kayan shi a ciki. Zuwa yayi toilet, karatu ta yi amfani, ba don ya yi boko ba Da ko banɗaki ba zai iya gane. Ya buɗe wardrobe ɗin kaya ya gani a.